A ranar Litinin 25 ga watan Nuwamban shekara ta 2024, gamayyar ƙungiyar matasa da ɗalibai da 'yan kasuwa don ci gaban Ɗanmani da ke hayin Ɗanmani na ƙaramar hukumar Igabi a jihar Kaduna suka karrama shugaban kamfanin MI Hassan Construction Nigeria Limited, wato Alhaji Hassan Ibrahim, a ofishin shi da ke Hafsa Sun Plaza, Jos Road, Kaduna.
In appreciation to your unwavering commitment to empowering young people and transforming lives through generosity, mentorship and humanitarian services at Hayin Ɗanmani Rigasa Kaduna. Congratulations, sir.
Lambar karramawar ya biyo bayan gudunmawar da Alhaji Hassan Ibrahim ɗin ke badawa ga yankin na Ɗanmani da suka hada da tallafawa gajiyayyu da tallafawa marasa lafiya da ba da ayyukan yi ga matasa ƙarƙashin kamfanin nasa na MI Hassan Construction Nigeria Limited, da ba da tallafi ga ɗalibai da makarantu na ciki da wajen Ɗanmani, da ba da gudunmawa ga matasan ta fannin wasannin motsa jiki, da sanya na'urar ba da hasken wutar lantarki na sola da ya yi a makabartan hayin Ɗanmanin, da ma wasu ayyukan da dama. Comrade Ambassador Ahmad Ashir shine shugaban gamayyar ƙungiyoyin na Ɗanmani. Mun zanta da shi kamar haka.
Sunana Comrade Ahmad Ashir Ɗanmani, kuma ni ne chairman na coalition na Student Youth Traders and Community Development Association. Gaskiya makasudin zuwan mu wannan ofishi na Mr. M.I. Hassan shine irin abubuwan alkhairi da muka ga yana yi a cikin unguwar mu Hayin Ɗanmani, musamman kan abin da ya shafi wato sololi da ya sa a makabarta domin haskaka wurin, wanda tun tarihin kafa Ɗanmani ba mu taɓa samun wani ɗan siyasa ko wani mutum a unguwa ba, sai da Allah ya kawo Malam Hassan ya mana wannan abun a cikin unguwa. Sannan abu na biyu kuma, ɓangaren abin da ya shafi wasanni, irin ƙoƙari da yake don ganin cewa ya taimaki matasa a wannan ɓangaren, muka ga yana daga cikin mutanen da suka cancanta mu karrama su kuma mu nuna abin da suke lallai cewa mutanen unguwa suna maraba da irin wannan abubuwan. Muna da unguwa irin Hayin Ɗanmani, akwai waɗanda muke tunanin masu kuɗi ne amma ba su da zuciyar taimakon wato matasa, taimakon masu rauni. To wato sai irin Malam Hassan wanda yake da zuciyar yin abun daga cikin abin da Allah ya basa, ya ga cewar ya dace ya irin waɗannan abubuwan. Muke kira ga dukkanin masu wato arziki da dukiya a Ɗanmani da su kwaikwayi irin abubuwan da Malam Hassan yake, musamman don ganin an gina wato matasa da kuma unguwar mu Hayin Ɗanmani. Ba dole sai mun jira 'yan siyasa ba, wanda na ji daɗin furucin da ya cewa baya da ra'ayin yin siyasa kuma ba yana yin abubuwan bane don zai fito siyasa. Irin waɗannan abubuwan su muke buƙata, domin ya yi abin da wasu 'yan siyasan ba su yi ba.
Hakanan mun samu zantawa da wasu daga cikin shugabannin ƙungiyar.
Sunana Nura Hamza Bamalli, ni memba ne a cikin wannan ƙungiya, sannan kuma ina jagorantan Ɗanmani Youth and Women Development Association da ke Hayin Ɗanmani. Bana gari aka ce ga abin da ya yi a makabarta, wanda da mukan je mu ɗan yi iya abin da za mu iya, to shi sai ya sa haske ma a makabartan saboda irin abubuwan da ke zuwa cikin dare wurin ya yi duhu. So abu ne mai muhimmanci da yi wanda ya cancanta a mai wannan karramawa.
Sunana Maryam S. Abubakar, kuma ni ce Assistant Secretary General na HASFOM na Student Forum na Hayin Ɗanmani Kaduna. Ina mai fatan Allah ya saka mai da alkhairi, Allah ya sa ya gama da duniya lafiya, kuma mu ma 'yan baya Allah ya ba mu iko, Allah ya saka mana wannan abun because abun na Allah ne.
Wasu daga cikin aminai da ma'aikata na MI Hassan Construction Nigeria Limited sun nuna farin cikinsu.
Sunana Nasir Garba Muhammad. Na ji daɗi ƙwarai saboda Malam Hassan ya gayyace ni ina gida, ya ce min da Allah za a yi mai wani karrama shi.
Sunana Zainab Khamis. Gaskiya mun yi farin ciki sosai kuma mun ji daɗi. Allah ya ƙara ɗaukaka wannan kamfani. Allah ya ƙara ɗaukaka MI Hassan. Allah ya ƙara mai ƙarfin zuciyan yin abin da yake yi.
Sunana Abdulkadir Hamisu, amma mutane sun fi kirana da Mai Arsenal. Gaskiya na ji daɗi sosai saboda kusan nan ce ba shi bane karo na farko, don akwai wata karramawa da aka yi na wata makaranta nashi da yake ɗaukar nauyinta mai suna Al-Afrin Academy. Wannan shine na biyu, kuma kowane abu idan na farin ciki da zai samu akan gayyato ni a yi shi a gabana, kuma ina jin farin ciki sosai.
Daga ƙarshe shugaban kamfanin MI Hassan Construction Nigeria Limited, wato Alhaji Hassan Ibrahim, ya miƙa saƙon godiya ga gamayyar ƙungiyar ɗalibai da matasa da 'yan kasuwan na Ɗanmani na karrama shi da suka yi.
To, alhamdulillah, gaskiya ina godiya matuƙa da suka duba suka ga cancanta da kuma ganin aikace-aikacen da muke yi a ƙarƙashin wannan kamfani, suka ga ya dace zo su same ni su yi min wannan karramawa, wanda gaskiya ban yi zato ba, ba tsammani. To, gaskiya ina ƙara janyo hankalin mutane.
Mu shugabanninmu da kuma masu hannu da shuni, dukkanin abin da mutum ya yi to a gaba lallai lallai zai same shi. Kuma ina kira lallai da babban murya kowa ya duba ya ga menene unguwar shi take buƙata, menene matasa suke buƙata don ya taimake su don a gudu tare a tsira tare.
Ƙarshen wannan rahoton kenan, Abubakar Aliyu Bukar.